Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka masu kallon mu daidai wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon filin na Saurara Ka Ƙaru da kan zo muku akan YouTube channel na Mubarak M Sale Ake. Za a iya bibiyar Malam Mubarak a wayannan shafukan sada zumunta da kuke gani, kazalika za a iya kiransa a wayannan lambobin waya ko kuma ta WhatsApp duka akan waɗannan lambobin waya. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka.
To, kamar yadda muka saba gabatar da wannan shiri, akwai tambayoyi da dama, amma yanzu za mu ɗan tura saboda yanayi na bayanan da ke gabanmu. Za mu shiga bayani ne akan wasu mutane, wato mai suna Nasiru da kuma mai suna Murtala. Akramakallahu, idan muka ɗauko ɗabi'a ta kowannensu, mu fara da shi mai suna Nasiru, ya al'amarin nasa yake?
Na'am. Assalamu alaikum. Da farko shi dai duk wanda yake da suna Nasiru, za ka same shi mutum ne wanda yake Allah yana ba shi farin jini. Mafi yawancin ɗaukakansa da buɗinsa ya fi zuwa mai ta hanyar mata. Mata, shawaran da zan ba shi duk alaƙan da zai yi, misali kamar shi shugabanci ne idan zai yi, in ma zai yiwu, in zai yi shugabanci idan zai yiwu ya sa mataimakiyarsa mace. In ɗan kasuwa ne ya sa mai gudanar mai da al'amuransa ya zama mace ce take riƙe mai da harkokin.
Idan irin shugaba ne a ofis, sa irin sakatariyar nan mace.
Yawwa, yawwa, ta zama mace. Shi dai yawanci arzikinsa ta hanyar mata ne, akwai wanda za ka ga ta hanyar maza arzikinsa ke zuwa. Sannan kuma mutum ne wanda yake mai taushin jiki, kuma mafi yawancin duk mai suna Nasiru ba su da rama. Eh, suna da jiki sannan kuma suna da haƙuri tare da juriya da himma da tausayi, sannan kuma suna samun nasara a duk abin da suka sa a gaba. Wato suna da yawan kyauta, suna da saurin wato sanyin murya. Duk mai suna Nasiru in dai ka ga ya nemi abu a rayuwansa ya tunkara ka ga bai yi nasara ba, to babu makawa idan ya nace sai ya yi nasara cikin yardar Allah, sai dai idan baya raye. Saboda Allah ya ba su, saboda sunan Nasiru ita kanta ruwa ce. Shi kuma ruwa da dama, ruwa idan ya tashi tsirga waje ko ya gyara, ba za mu ce ɓarna ba, a hankali yake ɓuɓɓugowa. To daga ya watso fa sai ya jiƙa komai. To shi daga nasararsa ta zo, ko an ƙi ko an so, shi akan al'amuransa ana samun nasara. Shi haka rayuwarsa take, mutum ne kuma mai kyauta da tausayi. Tausayi na sosai, Allah ya hore mai tausayi da kuma kyauta. Ya sa ma irin su in sun zamo a shuwagabanni za su iya shugabancinsu in dai ba wai an samu mummunan, in dai ba an samu mugun mai ba da shawara ba ne, to Allah da shugabancinsu sukan yi alheri. Eh, suna kula da al'umma.
Shi ta ɓangaren Nasiru kenan.
Eh, Nasiru kenan.
To mu kalli ɗaya wajahin, wato fuska ta Murtala, shi ya al'amarin yake?
Na'am. To, shi kuma Murtala, Larabawa suna ce mai Murtaba. To mu da Hausa kuma ana ce mai Murtala. Shi kuma mutum ne wanda yake shi a ƙaddaransa ya fi samun alkhairi ta hanyar maza. Eh, yawanci Yawwa, shi Murtala kenan.
Shi Murtala kenan.
Mu'amalansa shi Murtala, duk mu'amalan da zai yi to ya kasance ya dinga sa maza ne a sahun gaba. Ko wani muƙami zai yi mataimaki ko wani mai ba da shawari ko dai a kasuwa ya kiyaye sabgogin mata. Idan ba haka ba zai dinga samun failing a cikin al'amuransa.
Ƙalubale kenan.
Yawwa. Sannan kuma mutum ne wanda yake da saurin fushi, ga shi da yawan son kuɗi. Duk wani Murtala haka yake, akwai saurin kuɗi ga saurin fushi ga yawan son kuɗi. Wani son kuɗinsa irin son kuɗin nan ne na roƙe-roƙe, a roƙi wannan ya bani, kawai irin mutuwar zuciya ya za a yi. Wani kuma a'a, shi zafin son kawai ya za a iya nema nasa.
A nema kasuwanci can, a haɗa alaƙa can, duk hanyar da za a samu kuɗi zafi zafi ake da a same ta. Sannan kuma mutum ne mai saurin ɗaukan ziga. Eh, ziga na musu tasiri idan ba sun yi da gaske ba, ziga na sa su rabu da duk wani makusancinsu ko wani masoyinsu ma in ba sun yi da gaske ba, saboda sharrin maƙiya. Kuma da yawa shi mai ɗaukar ziga irin wannan, ta nan maƙiya wasu suke galabawa da ‘yan hassada, za su zo su haɗa ka da wanda yake son ka yake, sai su zo su irin dai wanda kowa dai ya dai san sharrin munafunci.
Eh.
To munafukai suna samun tasiri wajen yin jiki da su.
Idan dai za su raɓe shi.
Idan za su raɓe shi.
Yana da Shi mutum ne mai ɗaukar magana kenan.
Yawwa.
Na'am.
Sannan kuma suna da gaggawa da kwarjini. Eh, mutane masu gaggawa da kwarjini. Allah ya hore musu kwarjini, kuma duk abin da kake so a yi shi zafi zafi, kana so a yi cikin gaggawa, ka nemi Murtala. Eh.
Mutum ne mara nawa da sanyi a cikin al'amuransa.
Ba shi da yawwa, duk abin da zai yi in dai ka bashi, an bashi ragaman abu, saboda dama babban abin da yake so jagoranci. Eh, to in dai an bashi, to za ka ga ko an samu abin da ake so.
Malam, ya alaƙarsu za ta kasance idan ya zamana cewa ɗaya ke jagorantar ɗaya?
To, sannan kuma ai ban gama bayanin ɗabi'unsa ba, guda ɗaya ya ragu.
To.
Sannan mutum ne mai son yawo, sannan kuma da son muƙami. Duk yanda yake za ka ga shi buƙatarsa ya mallaki mutane ko a bashi wani muƙami. A kan muƙami zai iya yin komai.
Na'am. Domin ya samu.
Na'am. To sai tambayanka na gaba.
Shi ne muka ce idan alaƙa ta haɗa su su biyun, shin za su iya kasantuwa a wuri guda?
Na'am. Na'am. To, alaƙan ya danganta wace iriyar alaƙa.
Kamar alaƙa, mu ɗauki misali ta shugabanci.
Na'am.
Su ɗin ya zamana jagorori ne da za su jagoranci wata al'umma.
Na'am. To.
Misali a ce ɗaya shugaba ɗaya mataimaki, ya alaƙar za ta kasance?
To, idan aka sa su a alaƙa ta shugabanci, ɗabi'unsa da muka karanto ya isa ya ba mu fassarar abin da ka tambaya.
Na'am.
Eh, to amma dai duk da haka za mu yi tsokaci a ciki. A to da farko dai idan so samu, inda so samu a ce shi wato Nasiru ya yi shugabanci, shi kuma Murtala kenan ya zama mataimakinsa.
Na'am.
Sakamakon shi Nasiru mutum ne da Allah ya yi shi mai tausayi kamar yadda muka gaya, da kuma himma da mai da hankali yadda ya kamata.
Na'am.
Shi kuma babban abin da muke so idan irin wannan alaƙa ta haɗa, to kai Nasiru ka aje Murtala a ɓangaren sabgogin hada-hadan kuɗi.
To.
Amma kuma ka samu ido kuma a mai dai abun nan dai da ya riƙe amana. In dai zai riƙe amana, shi in dai aka mai wannan to an gama mai komai.
To.
Saboda son mutum ne mai son hada-hadan kuɗi. A sa shi hada-hadan kuɗi a matsayinka kuma na mai wanda yake zuciyanka kana da tsarkin zuciya da kuma kyauta, sai ka dinga sa ido kana umarta, kar ka ba da wani jagoranci, ka je ka saki kuɗi ba ka bibiya. To ga shi kai kana da zuciya mai kyau kuma kana yin alherin, to amma jama'a idan baka samu mai kulan ba, jama'a sai su dinga zargin ka cewa ba ka yi, nan ko ba laifinka ba ne. Wannan shi ne shawarar da zan ba mai suna Nasiru idan ya kasance a shugaba ne, so kowaye ma zai mai mataimaki ya dinga bibiyan aiki, saboda shi mutum ne wanda yake mai kyan zuciya kuma komai yana yin sa da gaske tsakaninsa da Allah.
To.
Kuma in dai har ya samu masu shawara na gari zai yi ma al'umma aiki. To amma kuma alaƙansu da shi Murtala dole ba za a dinga samun yadda ake so ba 100% tsakanin. Ko ya zamana in ba shi Nasiru ya mai da hankali ba sa ido, sai ka ga jama'a ba sa samun yadda suke so. Ko kuma su tsakaninsu a dinga samun rashin fahimta. Saboda duk da dai duk zafin shi Murtala idan ya taso da zafinsa, Nasiru zai iya samun ruwan sanyi. Saboda shi ruwa ne, shi kuma Murtala wuta ne.
To kaga
Wannan ɗabi'a ce ta suna banda na burji.
Na'am.
Gundarin sunansu haka yake.
Wanda kuma yana da tasiri sosai a mu'amala ko?
Yawwa, yawwa. Duka akwai ɓangare ma na baka mun tambaya na kasuwanci da shi ma.
To ai da yake ba mu da lokaci ne, to ba mamaki masu kallon mu a lokaci na gaba za mu iya dawo da bayanai dai akan shi Nasiru da Murtala.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam, ba mu da lokaci, amma dai a ɗan sakunkunan da suka rage mana akwai zobe na burji da aka saba kawo muku, akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya, akwai kuma duka yana kawo ɗaukaka da buɗi a cikin al'amura na rayuwa. Akwai wannan magani da kuke gani, wato ana ce mashi komi da ruwanka, yana magunguna da dama, buɗi, ɗaukaka, har ma da maganin kambun baka da sammu. Wannan na sabulu ne da shi ma amfanin su kusan ɗaya ne. Akwai na turare, duka shi ma yana amfani ne kamar yadda sabulu yake amfani. Sai wannan kafi da ake amfani da shi domin tsari ga gida ko ma'aikata ko gona da sauransu. Duka idan kuka tuntuɓi malam a waɗannan lambobi za ku samu ganawa da malam ko magana da malam. Ga wanda suke so su ziyarci malam za su same shi a Kurna Gobirawa, gidan Malam Sani Mai Ishirina, kuma dai su kira waɗannan lambobi da kuke gani. Malam, sai a yi sallama da masu kallon.
Kafin in yi sallama, ina ƙara sanar da duk wanda san sun ba mu bincike ko aiki, ba mu cika musu alƙawarinsu ba, da Allah su kira su mana tuni ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
Da akwai mafita wurin su babu batun ƙarya. Takama da.